Salamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan labari da za mu kawo muku. Labari ne wanda labarin 'yan ta'adda a Mali. Mene ne yake faruwa? Yau da safe misalin ƙarfe 8 an ta yawo da wasu hotuna da bidiyoka bisa kafafen sada zumunta WhatsApp, Facebook da cewa an kai hari a Mali, a Kidal da kuma Bamako da Gao. Inda hukumomin ƙasar Mali sun hito sun ce lalle an kai hari, amma ya kamata talakawa su kwantar da hankalinsu. Jim kaɗan misalin zuwa rana sai suka hiddo sanarwa suka ce lalle komai yana control bisa shina shi control ga hukumomi na ƙasar Mali kenan. Sojoji na haɗin gwiwa na ƙasar Mali, Burkina Faso da Nijar. Wanda mutane suna ta yawo da hotuna da bidiyoka na rashin tabbas. Menene rashin tabbas? Duk abubuwan da ake yaɗawa bisa kafafen yaɗa labarai to abu ne wanda bai da tabbas. Kenan ya kamata idan za ku yaɗa labari, ku yaɗa labari wanda kuke da tabbacin shi, ba wanda ba ku da tabbas a kan shi ba. Lalle an ta yawo da hotuna da bidiyoka na cewa an kai hari. Hukumomin ƙasar Mali sun ce sun magance wannan matsala, inda sun ce komi ya daidaita. Kiran da za mu zuwa ga jama'a, ya kamata mutane su dinga yin taka tsantsan wajen watsa wani labari da wasu abubuwa wanda ba su hito bisa kafafe ingantattu ba. Gidan talabijin na ƙasa da kuma abin da ya kama da haka. Kenan duk labarin za ka ba da ya kasance labarin ka samo shi ne tun asali. Sannan kuma kiran da za mu zuwa ga hukumomin ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso. Ya kamata su dinga hiddowar labari da wuri domin magance labarin da zai hito daga baya wanda za a yaɗa domin ɓata ma gwamnati suna ko ɓata ma wannan ƙungiyoyi suna na IAS kenan. Kenan abin da za ku yi, ku yi amfani da wata dama cewa duk abin da anka aikata, duk lokacin da anka aikata wani abu, to ku gaugawar sanar da al'umma da cewa ga halin da ake ciki kuma ga matakan da anka ɗauka. Wannan shi na kiran da za mu yi zuwa ga gwamnati. Gwamnati kullum tana kira na cewa mutane su dinga yin taka tsantsan, su dinga yin hattara da watsa labarai. Duk abin da za ka yaɗa wanda zai tada hankalin al'umma, to kenan bai kamata, ko da zan gaskiya ne, idan za ka yaɗa shi wanda zai tada hankalin al'umma, kenan bai dace ba. Mutane su dinga yin taka tsantsan da yaɗa labarai wanda sun ka zan ba na gaskiya ba ko kuma labarai waɗanda sun kasance ba ingantattu ba. Kenan wannan kira ne shine muke isarwa zuwa ga al'umma da kuma sauran sassa daban-daban. Dan duk inda zan ku talakawa ku ne kuke yaɗa abin da ba haka nan ba, kenan kamar kuna ƙara ma 'yan ta'adda wata dama da za su yaƙe ku kuma su zamanto kuna yaɗa musu wannan dama tasu. Wanda ke yaɗa bidiyuka da hotuna na 'yan ta'adda suna kashe sojoji, kenan mutum na wanda ya zamanto ba mai kishin ƙasa ba, ya kasance mutum ne wanda yana jin daɗin abin da ake yi na kashe sojoji kenan. Idan kun ga irin wannan mutane, me ya kamata ku yi? Guje su. Ku guje su saboda mutane ne waɗanda za su kawo muku cikas cikin tahiya. Wannan shi na kiran da muke yi. Wannan shafin namu mai albarka Media Niger TV, idan farko ne ka kasance kana bibiyan mu, ka danna mana alamar abonné, kalmar abonné da harshen Faransanci, da harshen Ingilishi kalmar subscribing. Ku share wannan bidiyo, ku kasance tare da mu a kowane lokaci domin kawo muku labarai na gida da na sashen yankin Sahel da Afirka baki ɗaya. Duk wani labari da zai zaka za mu kawo muku shi kai tsaye cikin gaugawa lokacin da kuke son shi. Me za ku ce dangance da wannan? Mun so mu tattauna da wasu mutane daban domin jin ra'ayukansu domin dangance da wannan lamari da ya faru na kawo hari a Mali. Amma mun dakatar da wannan tattaunawa saboda abubuwan da ake yaɗawa sun kasance ba na gaskiya ne sosai ba, kuma ba mu da tabbaci a kansu.
Kuma ba mu karɓe su zaman ingantattu ba, saboda muna zargi cewa idan ya kasance mun yaɗa irin wannan labari ko kuma mun yi wannan tattaunawa, kenan kamar mu kanmu mun ba da goyon baya ga waɗannan ƙungiyoyi na 'yan tawaye na Azawad. Kiran da za mu yi shi ne ya kamata gwamnati ta Mali ta nemi sulhu da waɗannan ƙungiyoyi na Azawad domin a zauna lafiya. Ko kuma ku mene ne ra'ayinku dangance da wannan yaƙi da ake yi ko kuma wannan hari da suke kawowa su 'yan ƙungiyar Azawad da suke kirarin cewa suna neman 'yanci? Me ya kamata a yi da su? A zauna a tattauna da su? Anya kuna ganin cewa ta hanyar ƙarfi da bindiga ko makami zai yi tasiri ga hukumomin Mali da su kuma kansu 'yan tawaye na Azawad? Mene ne ra'ayinku dangance da wannan? Me kuke ganin cewa idan gwamnati ta zauna da su za a sami ci gaba, ko kuma me kuke gani? Ku bayyana mana ra'ayoyinku ƙasan comment, kuma idan kuna buƙatar hira da mu kuna iya tuntuɓar mu ta email ko kuma ta shafin mu ku rubuta mana comment domin ku sami tattaunawa da mu.